Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Abin da Gawuna ya ce bayan ya ji Abba zai ɗaukaka ƙara, me ake zaton zai fara a shari'o'in gaba? A jiya bayan bayyana sakamakon kotu kan shari'ar da APC ta shigar da jam'iyyar NNPP, alamu na nuna sakamakon bai wa ɗaukacin jama'a Kano daɗi ba. Domin kuwa ko da social media ka duba, masu alhini sun fi masu murna yawa. Haka zalika, wasu na ganin idan har an yi adalci babu dalilin da zai saka a saka dokar ta ɓaci a jihar, wanda ko lokacin da aka ci zaɓen ba a saka irinta ba. Gwamnan Abba Kabir Yusuf ya yi jawabin kwantar da hankali ga jama'ar Kano gami da ba da tabbacin kotun ɗaukaka ƙara za ta gyara kurakuran da kotun tribunal ta tafka.
Wannan hukunci mu muna sane da cewa cike yake da kurakurai kamar yadda lauyoyinmu suka yi mana bayani. Muna so mu amfani da wannan dama tabbatarwa da al'ummar wannan jiha cewa wannan hukunci ba zai rage mana gwiwa ba ko ya rage mana karsashi wajen gudanar da ayyukanmu wanda muka saba muke muku ala kulli hal. In Allah ya yarda, kotun ɗaukaka ƙara za ta gyara waɗannan kurakurai da wannan ƙaramar kotu ta yi a wannan shari'a. Kuma ina so na yi amfani da wannan dama don na ƙara kira cewa a ci gaba da harkokin rayuwa da cinikayya da mu'amala cikin lumana da kwanciyar hankali, tare da tabbatar muku cewa kotun ɗaukaka ƙara za ta tabbatar muku gwamnatinku wacce kuka zaɓa a jihar Kano, in Allah ya yarda ba za mu ja da baya ba sai inda ƙarfinmu ya ƙare a wannan lokaci. Muna da dama, muna da wasu wa'adi wanda za mu kai wannan, kamar yadda za mu shigar da wannan ƙara insha Allahu akwai wa'adi. Dan can ma ba a yi mana abin da ya kamata ba, nan ma akwai wa'adi insha Allahu wanda za a je kotu. So da haka kowa ya je ya ci gaba da harkokinsa, mu kuma mu ci gaba da ayyukan da ya kamata. Allah ya taimaki jihar mu, Allah ya ƙara wa dukkan al'umma lafiya, Allah ya ƙara mana zama lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Shigo Nasiru Yusuf Gawuna a zantawarsa da BBC Hausa kan irin murnar da yake ya yi wa Allah godiya. Ko da aka tambaye sa game da ɗaukar ƙara da Abba ya ce zai yi, Gawuna ya ce wancan zaɓen ma Allah ne ya yi, kuma ya ba da dama suka je kotu, shi ma hukuncin kotun Allah ne ya yi. Don haka inda hidimtawa al'umma mutum zai yi, bai kamata ya ce ko a mutu ko a rai ba. Lamarin da ake ganin me ya saka bai yi amfani da wannan jawabin akan kanshi ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana da aka yi wannan hukunci, kuma alhamdulillahi kotu ta tabbatar da mu a matsayin wanda muka ci zaɓe jam'iyyar mu ta APC a jihar Kano. Babban jin daɗi na kowa shine duk lokacin da wani abu ya faru, musamman irin wannan wanda ake zuwa, kowa abin da yake so idan ya je ko da muhawara ake yi so yake ya samu nasara. Kuma Allah ya ba mu nasara a wannan kotu ta yanke ta ce mu ne muka ci zaɓe. Mun yi wa Allah godiya da ya ba mu wannan nasara, kuma mun san yin sa ne ba yin kowa ba ne, yin Allah ne. Muna daɗa gode masa da kuma godewa dukkanin wayanda suka shigo da lauyoyinmu da al'umma da suka taimaka da addu'a har Allah ya kai mu ga wannan ƙadamin. To, wannan al'amari ne wanda a baya ma an ayyana an ce jam'iyyar NNPP ce ta ci zaɓe, kuma alhamdulillah abin da muka ce mun ce Allah shi yake yi, babu wanda yake yi, kuma mun bar masa hukuncinsa. Sai kuma Allah ya ba da dama cewa za a iya zuwa kotu domin a nemi hakki, kuma aka je kotun, kuma wannan hukuncin ma da aka yi Allah ne ya yi. Saboda haka babu wani damuwa ga wanda ya yarda da Allah, ya san kuma Allah shi yake yi, da kuma ƙudurinsa na cewa shi abin da yake so shi ne ya tsarkake zuciyarsa, abin da yake so ya bauta wa al'umma, ba zai taɓa damuwa ko ya ce ko a mutu ko a rai ba a kan wannan al'amari na mulki. Saboda haka duk abin da Allah ya yi, wanda ya yi mana da wanda zai yi nan gaba, Allah ne mai yi. Kuma ba mu da wani hau, ba mu da wani tunani, ba mu da wani tsoro akan duk abin da Allah zai yi, don shi Allah baya kuskure.
To ko da muna yaƙin neman zaɓe, abin da muke tabbatarwa da mutane cewa Allah shi yake yi, kuma duk wanda Allah ya tabbatar kamata ya yi a bashi goyon baya da gudunmawa domin ya tabbatar da ya mulki al'ummar jihar Kano kamar yadda ya kamata. Yadda aka yi wannan hukunci, a ni rahotanni da na samu wanda na gani shine na al'umma wanda suke ta murna suna kuma farin ciki da wannan hukunci. Saɓanin haka ban sani ba, amma zai zama na dole akwai wanda za su ji ba su ji daɗi ba. Amma al'amari ne wanda ya kamata gaba ɗayanmu mu sani Kano muke yi wa, mu tattaru gaba ɗaya, mu haɗa hankalinmu, duk abin da Allah ya yi mu karɓa, kuma mu sani cewa jihar mu ita ce a gaba, ita muka sa a gaba, cewa duk abin da Allah ya yi mu zo, kada a yi amfani da wasu, kada a yi amfani da wata dama domin a kawo ko rashin jin daɗi, rashin tashin hankali ko kuma wani abu mara daɗi a jihar mu. Ya zama na cewa mun zama masu kishi kuma masu tunanin jihar mu a ko da yaushe, ko masu karɓan ƙaddara daga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Jama'a da dama, musamman 'yan Kwankwasiyan dai, na zargin da sa hannun mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima aka yi wannan ƙarfa-ƙarfa. Musamman wani jawabi da ya yi na cewa baya gaba da mai zamani, wanda har aka gan shi ya saka hula irin ta Nasiru Yusuf Gawuna. Wanda hakan ya saka wani mai baiwa Abban shawara da ake kira da Ogan Ɓoye ya fito ya wasu kalamai zafafa akan Kashim ɗin.
Shugabana Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, duk abin da ya cancanta a yi, insha Allahu za mu yi muku. Mun gode, mun gode. Allah ya bar mu tare, Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma ni bana wasa da mai zamani. Kun ga zan cire hulana in sa hula mai zamani.
Cewa su tsaya su buɗe idonsu su san cewa Najeriya nan ƙasa ce wadda duk rigar da mutum ya sa kai ma fa sai ka sa irinta, duk yaren da ya ma sai ka yi yarensa. Ba ta yanda za a yi, duk duniya ta shaida cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe, kuma su Kano suke so, Kanawa Injiniya Abba Kabir Yusuf yake so. Kuma ko yanzu a kwana 100 nan da yi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu wajen asibitocinmu, wajen makarantunmu, wajen titunanmu, wajen kwanciyar hankalin jiharmu ma da zaman lafiyar garinmu. Komai ka san iskar Kano ta canja, kuma mutane kawai saboda a ce wai suna da sama ko kuma suna da wani wai ana jin tsoronsu, shine kuma sai mu zo mu karaya mu ce wai za mu ba su mulki haka kawai. An san kuma coge suka lala ba gaira ba dalili. Ina ga jagororinmu ya kamata in za su tashi a ɗaura wando ma a ɗaure. Ba wani wanda haka kawai kana ɗan baƙauya ko hula baka iya sawa ba, kana can daga wani ƙauyen gabas ka fito saboda kana takara ta 2027, kai kana so mai gidanka ya mutu kai ma ka zama shugaban ƙasa, ka ce wai za ka zo wai ka birkita mana Kano. Da wallahi ba a haifi mutum ba, sai dai in duka ƙarar da mu za ku yi Kwankwasiya. Amma mu zaɓe mun ci zaɓe, kuma ba wani ɗan da ya isa ya ce wai zai ƙwace mana zaɓe a jihar Kano. In ma za su shirya su shirya, a shirye muke mu mutu gaba ɗayan mu magoya bayan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. In Allah ya da Injiniya Abba Kabir Yusuf sai ya gama 2027 kuma ya ɗora sai ya yi shekara 8 in Allah ya yarda. Amma duk wani coge da za a zo wani ɗan ɗa wanda mace ta haife shi ya zo ya ce wai zai mana fashi, ka yi mana fashi 2019 mun baka mun haƙura ba gaira ba dalili. Yanzu kuma ku zo ku ce wai za ku haɗa baki da wasu maƙiya Kano, wai saboda ma an rena Kanan gaba ɗaya, waɗanda ma ake haɗa baki da su ba su taɓa wata fati fa wadda fatin ma ta adawa ba. Kowace fati da ka gani tun da aka fara demokaradiyyar nan fatin jihar su suke yi, jam'iyya ɗaya suke a jihar su. Amma saboda renin wayo an rena mana Kano, kowanne wawa ma ya zo ya ce a nan zai mana, a nan zai kafa siyasar ta 2027. Muna fatan Allah ya ba garin mu lafiya, ya ƙara gwamnan mu lafiya. Amma mu maganar wata shari'a an riga an gama shari'a ma an gama, ba wani ɗa wanda muke jin tsoro, sai dai a kashe mu gaba ɗaya.
Sai dai wani abu da zai ba ku mamaki da lamarin na Abba, a lokacin da Ogan ɓoye wannan kalamai da ake ganin za su iya tunzura al'umma, Duk da saboda kishin gwamnan da jam'iyya da mutanen Kano ya yi, amma Abba sai ya ɗauki mataki a kansa ta hanyar cire shi daga matsayinsa na mai bashi shawara. Masu wannan zargi na cewa da sa hannun mataimakin shugaban ƙasa a wannan manaƙisa dai na ganin kamar ba lallai Abban ya kai labari ba in aka je kotun ɗaukaka ƙara da kotun ƙoli da suke a Abuja, domin ko wannan ma da take Kano, Abujan aka kai alƙaliyar ta yanke hukuncin ta hanyar yanar gizo, ina kuma ga an je can. Sai dai kuma duba da wasu shari'o'i da suka gabata da kuma rashin gamsassun hujjoji, ana ganin kamar za su iya samun nasara a kotun ɗaukaka ƙarar, wanda kuma addu'a bata ba komai ba. Wannan irin lamari dai na karfa-karfa a yayin zaɓe ko a kotun zaɓe na sage wa talaka gwiwa da kuma shatale kafar dimokuraɗiyya da talaka yake tunƙahon ana masa. Domin kuwa ko kaɗan an saki layin dimokuraɗiyya an koma mulkin mallaka, yayin da hakan ya saka wasu da dama suka dinga fitowa suna ƙona katunan zaɓensu.
Da katin zaɓe na da katin ɗan ƙasa na, gobe ina isa gida in dai Allah ya mai da ni lafiya zan kakkarya su. Ban ga amfanin su ne a wajena ba a matsayina na ɗan Najeriya. Ba a ba mu haƙƙin mu, ba a kula da mu a koda yaushe mu muke nuna muna son ƙasar, amma ba ƙasar bace take son mu. A haka gobe zan yi muku bidiyo, zan kakkarya katin.
Wacce ake zaɓe ba INEC ba, mun daina zaɓe a Najeriya. Mun daina zaɓe a Najeriya. Mun daina zaɓe a Najeriya. Mun gaji da wannan mulkin zaluncin. A kotu ake zaɓe yanzu, ba a gari ba. Mun daina wannan mulkin zaluncin, ba INEC ake zaɓe ba yanzu. A kotu ake zaɓe. Mun daina zaɓe a Najeriya. Ba wani shugaban da zai ƙara fitowa ya ce mu zaɓe shi, mu zaɓe shi. Mun daina zaɓen.
Dai mun gama.
Mun daina zaɓe a Najeriya, hatta shugaban ƙasa, zaɓen shugaban.
Wani wannan mutsiyacin katin zaɓen kun gani?
Ni dai na daina
Kawai ka ɗora ta kai.
Eh, kashi.
Ta tashi aiki kenan?
Ni dai na ƙona rijista ta.